Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Zarra, littafi na 8. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda rufe mata ƙofar yayi, ya juya ya sauka kasan. Ya zauna a dining ɗin yana jin ƙamshin girkin nata ya cika gidan. Allah sarki, wannan kenan. Ya ja fasalin ƙamshin gwanin daɗi, ya miƙe ya nufi kicin ɗin, ya tsaya a jikin ƙofa ya zuba mata ido. Ta cire hijab ɗin ta ci ɗamara da shi, tana ta suya dankalin Turawa. Kunnenta manne da Bluetooth, tana bin waƙar Gwanja ta mamar, tana rawa abinta. Zame masa kamar TV ta yi, ita ko nauyin jikinta ma bata ji ba, ko da yake ba jikin ne da ita ba, dama uban hips ne da ɗuwaiwaka kawai ke janta. Dip ta ɗauke wuta saboda wani bakon abu da ta ji kamshin turarensa ya fallasa sirrinsa. Sai da yawun bakinta ya ɗauke lokacin da ta ji yana yawo da hannunsa a cikin rigarta, kamar cibiyarta, ƙasar cibiyarta hannunsa a kasan cibiyarta ta sanya hannunta ta janye hannuwansa. Cikin tsoro tuni idanunta suka kawo ruwa, tunaninta rashin kunyar da ta yi masa ne zai ladabtar da ita. Kasa ta yi da durkushewa, jikinta har rawa yake yi, ta ce, "Wallahi aljanuna ne suka tashi jiya, yanzu ma idan ka ce za ka yi min wani abu sake tashi za su yi." Damƙar hannunta ya yi, ta sanya hannuwanta ta toshe kunnenta, jikinta har yanzu rawa take yi. Da gashin kanta da gashin nata ya miƙar da ita, ya haɗa ta da jikin kicin ɗin, ya matse kugunta da nasa, ya ɗago fuskarta ya zuba idanunsa da suka kaɗa suka yi jazur da jaraba, ya ce, "Ashe kuwa yau za ki hau bori a gidan nan, ai ban san kina da aljanu ba, da tuni na tashe su ta ƙarfi." Yana faɗin haka ya murɗe gas ɗin ya sake manna ta da jikinsa, ya ɗago fuskarta ya ɗaura a fuskarsa ya ce, "Ki daina yi min kukan nan, bana so, na faɗa miki, idan kika ki kuwa zan saki kuka mai dalili yau ɗin nan." Haɗe kukan ta yi, ya sanya hannu ya ɓalle mata botul na rigarta. Ta rintsa idanunta, jikinta na rawar ƙangi, bakinsa ya sa a saman kunnenta, ya zura harshensa ciki yana lasar bayan kunnen nata a hankali, ya gangaro bakinta, ta janye ta sulale kasa, ya bi ta da sauri ya baje ta a kasan, ya bi ta ya turmushe, ya sanya hannuwansa biyu ya fara shafa boobs ɗinta ta kasa yana ƙoƙarin tura bakinsa cikin nata. Ta ki basa damar kama harshen nata, sai kokawa suke yi. Shigewar shegiyar yarinyar yana raina ta, ƙarfi gare ta kamar shari'a. Da ƙyar ya samu ya sanya hannuwansa ya danne kanta, ya cafke harshen nata da nasa, ya fara aika mata da wani kiss mai masifar kashe jiki. Ita kan banda kuka da turje-turje babu abin da take yi, shi ma da ke bakin naci gare sa ya ki ƙyale ta, sai tsotse mata baki yake yana shafa nononta ta kasa, nononta ta kasa, yana jin wani shauƙi na feeling yana kara bijiro masa. Tuni hajiyarsa ta miƙe ta fara harbin cinyar Asma, ya sake matse ta da cinyar tata yana ci gaba da ɗura mata yawunsa saboda mugunta. Ya cika mata baki da yawunsa, ya hana ta ta ƙwace, dole sai haɗewa ta yi. Shammatar ta yayi, ya sanya hannuwansa ya kama nipples ɗinta ya fara murzawa da ƙarfi saboda mugunta, sai da ta shiɗe saboda zafin da ta ji ya ratsa ta. Ga wani danna tsokar jikin da yake yi yana kara damƙarsu da hannuwansa, santsinsu da laushinsu yana fusgarsa. Shishshekar kukanta ne ya sa shi janyewa, ya miƙe tsaye yana layi tare da jefan mata riganta. Cikin muryar maye ya ce, "Zan riƙe ki ne yarinya, za ki san kin raina ne." Ita dai tana samu ya fice, ta miƙe da sauri ta sanya rigarta. Kirjinta na bugawa da ƙarfi. A tsorace ta gama aikin ta ɗauka ta fita domin jerawa a dining ɗin. Ta ja baya da sauri ganinsa zaune a gurin, gabaki ɗaya wata muguwar kunyarsa ce take ji da kuma tsoronsa. Ji ta yi kamar ta juya ta gudu, yanda ta ga ya kafe ta da idanunsa da suka kaɗa suka yi ja, ya sa ta dole ta karaso ta ajiye, ta juya da sauri ta ɗauko sauran ta nufi ƙofa. Za ta fice ta ji ya ce, "Ke, zo nan." Jiki a mace ta juyo, idanunta da suka kumbura suka kara cikowa da ƙwalla.
Kallon kayan da ta ajiye yayi ya ce, "Haka ake yi a gidanku, a zo a dangwararwa da mutum abinci ba za a basa ba?" Wasa take yi da yatsarta har ya gama maganar ba ta yi ba tare har ya gama maganar ba ta da niyyar yin wani abu. Tsawa ya daka mata da ta sanya ta saurin tsugunnawa ta fara haɗa masa breakfast ɗin. Tana hawaye, ita kan wannan masifar ta fara isar ta. Tana gama haɗawa ta juya za ta tafi, ya cafko hannunta ya binciko ta jikinsa, ta sake in kasa ta zauna. Hawayen da take ƙoƙarin maƙalewa ya zubo mata. Shi kansa bai san dalilin da ya sa ya janyo ta ɗin ba, kawai neman magana ne, ya kuma lura ba za ta magantun ba, ya ce mata, "Ina naki abincin?" Turo baki ta yi gaba ba tare da ta ce komai ba. Ya ja plate ɗin ya soma break ɗinsa yana kallon ta. Tana janyewa har ta yi masa nisa, ta miƙe ta zuba da gudu. Ya yi murmushi daidai lokacin da Mimi ta fito daga ɗakin sanye da rigar bacci tana ta zuba hamma. Kallonta ya yi ya kawar da kai ya ci gaba da cin abincinsa. Zama ta yi ta ja plate ta haɗa ma kanta abincin ta fara ci, tana yatsuna fuska ta ce masa, "Yaushe zan koma asibiti ne? Marata tana yi min ciwo da daddare sosai." Bai kalle ta ba, ya ja wani plate ya soma haɗa wani abincin, ya haɗa tea a cup ya miƙe zai fice ta ce, "Magana fa nake yi maka Asim, ka wani share ni ka miƙe." Bai bata amsa ba ya yi ficewarsa. Ta yi tsaki ta ce, "Aikin banza, aikin yankawa kare ciyawa. Ka gama ɓacin ranka. Banza biyu babu ce ta same ka, don wallahi ba zan yarda ka zungurar min ciki ba. Sau uku ina in ciki kana barar da shi da jarabarka, sannan yanzu ma ka ce in yarda saboda ka mai da nisa karya." Mikewa ta yi ta leƙa daidai lokacin da Asma ta buɗe masa ƙofar part ɗin nata ya shiga, ya mayar da shi ya rufe. Wani abu ta ji ya cika zuciyarta, ta koma ciki da sauri ta cire kayanta ta sa doguwar riga ta fito ta nufi part ɗin Asma. Ita kan Asma tana buɗe masa ta juya ta koma sama. Ya tsaya sororo yana kallonta. Ajiye kayan hannunsa yayi ya bi ta saman. A falon ya tarar da ita tana ta danna waya tana hawaye. Ya fizgi wayar ya sa a aljihunsa. Ya zauna kusa da ita ya ce, "Meye na kukan kuma?" Ajiyar zuciya ta yi ta kuma taɓe fuska. Ya ce, "Oh God, na ce meye na kukan?" Cikin in'ina ta ce, "Inna ta ce ba ta da lafiya." Miƙewa ya ce, "Okay, shine kika zauna kike kuka? To kukan ya yi miki magani." Ficewa ya yi ya ɗauko abincin da ya shigo da shi ya ajiye mata a gabanta ya ce, Me kika sa a bakinki kika bamu? Me kika sa a abincin kika ba mu ke kika kici?" Zaro ido ta yi ta miƙe, ya kama ta ya zaunar da ita ya ce, "Minti 10 na baki ki cinye, in kin ki kuma ki ji a jikinki." Yanda yake maganar da karsashi ya sa ta zaman dirshan ta sa abincin a gaba tana kallonsa. Ko da dai itan ba ta wasa da cikinta, amma ba ta jin da ranar da za ta ce ta cinye abinci mai yawan wannan. Kai kai kai, ina karatun nan fa bana so ne, shi yasa kuka ji karatun duk wani iri yaya kaman bana so ne, kaman yaya ne. Wallahi bana son karatun, kawai ina yi ne, shi yasa kuke jin karatun gashi ga kaman shi. Guri ya samu ya zauna ya haɗe rai ta yanda babu ita Amin, guri ya samu ya zauna ya haɗe rai ta yanda babu ta inda za ta kawo masa wargi. Yana latsa wayarsa yana kallonta ta saman ido. Da kyar ta iya cin rabi ya miƙe ya nufi ƙofa zai fita, suka yi kicibis da Mimi. Tana shigowa wani matsiyacin kallo ya watsa mata. Ya wuce ta yana amsa waya. Ɗagowa Asma ta yi lokacin da ta ga ficewarsa. Ba ta ga shigowar Mima ba domin bayansa ta bi, tana yi masa magana. Bai ko saurare ta ba ya yi ficewarsa. A mota ta ja ƙofa ta ce, "Za ka yi bayani ne wallahi, da Hajja zan faɗa. Da Hajiya zan haɗa ka tun da abin naka wulakanci ne." Part ɗinta ta koma ta ɗauki wayarta ta kira mahaifiyarsa Hajja ta ɗaga suka gaisa. Daga muryar Mima ta san da matsala. Ta ce, "Me kuma yake faruwa? Kar da ya fara nuna miki halin maza akan wannan 'yar matsiyatan." Numfashi Mima ta sauke ta ce, "Wallahi Hajja abin babu kyan gani. Idan dama dangi ne sai shi yake yi da sauƙi. Wallahi Hajja abin babu kyan gani. Idan dama daga ni sai shi yake yi da sauƙi, amma a gabana a gabanta zaki ga yana shishshige mata, yana wani janta jikinsa, ita kuma sai karuwanci take zuba masa.
Hajja, baki gani ba, duk Asim ya susuce, sai wani rawar kafa yake yi a kanta. Jiya fa har cewa yayi da ita kar ta yi min girki, ta bari zai siyo yau, ta bari zai siyo yau. Kuma saboda ta ki cin abinci, baki ga inda hankalinsa ya tashi ba, ya wani ɗauki abincin ya bi ta da shi. Ni wallahi Hajja ba zan iya wulakancin nan ba akan wannan kucakar yarinyar 'yar matsiyata, mijina ya juya min baya. Miƙewa Hajji ta yi daga zaman da ta yi ta ce, kan uban can ni Asim zai yi wa haka? Tabɗi, lallai ya manta ne. Bari dama yanzu nake son zuwa gidan naku, an ce komai ma na auren shine ya yi mata har da 'yan uwanta. To wallahi asirinta yayi kaɗan ya mayar min da ɗana soko. Kit ta kashe wayar, ta zari mayafinta ta fita, tana kwalawa direba kira ya zo ya ɗauke ta daga Hotoro Limawa sai Shagari Kwatas. Tana zuwa ta fita a motar, har neman faɗuwa take yi. Ta shiga ɓangaren Mimi, ta miƙe ta nufe ta, suka rungume juna. Mimi tana matsar hawaye ta ce, kin gani ko Hajja, yau ya hana ta ta yi min aiki, har cewa yayi ai ba baiwa ta bace. Yayi min alkawarin ba zai kusance ta ba har ta gama zamanta ya sake ta, amma jiya saboda ta zo tana masa kwarkwasa na yi masa kashedin ban so, ce min yayi ita ma ai matarsa ce, babu ruwana da tsakaninsu. Jan hannunta Mimi ta yi suka nufi part ɗin Asma. Tana ɗaki ta koma ta kwanta saboda ciwon marar da take fama da shi, ga kuma tunanin innanta da yaya Mudan ya faɗa mata ba ta da lafiya. Idanta ya motsa saboda kukan rashinta da take yawan yi. Ita kanta cikin kwana ukun tana azabtuwa da rashin innarta. Ji ta yi ana dukan ƙofar falon saman, ta miƙe da sauri saboda bugun bai yi kama da na nutsuwa ba. Tana layin bacci da ciwo ta ce, waye? Shiru aka yi mata. Ta sake cewa, waye? Share ta aka yi kamar ta juya, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan ta buɗe. Durƙushewa ta yi a gegece tare da rintsa idanunta, ta saki wata razananniyar kara saboda azabar zafin raɗaɗi da ta ji ya ziyarci idanunta. Daidai lokacin da Asim ya shigo aikuwa da mugun gudu ya haura saman ya ja ya yi turus tare da cewa, na shiga uku Hajja, me Asma'u ta yi miki? Barkono fa kika zuba mata a ido. Harara Hajja ta watsa mata ta ce, shi ne me dan na watsa ma wannan 'yar matsiyatan yarinyar barkono? Kama gode wa Allah da ba ruwan zafi na zuba na saƙile ta ba, tunda aikin yi kake nema na nemo maka, asararrai salamamme. Yanzu kai saboda baka da mutunci akan wannan 'yar iskar matsiyaciyar yarinyar zaka wulaƙanta ni? Maryam, me za ka yi da wannan 'yar matsiyacin? Ganin Hajiyan bata da niyyar yin shiru, shi kuma yana da abin da ya fi wanda take faɗa muhimmanci, ya sa shi nufar cikin ɗakin ya ɗago Asma da take ta gurshe kan kuka. Bedroom ya nufa da ita, ya zuba mata ruwa ta wanke. Maimakon ta ji sauƙi sai ninkin azaba take ji. Fitowa yayi da ita, ya zaunar da ita a gefen gado ya ce, ina zuwa. Fita yayi ya nufi motarsa, ya buɗe ya ɗauko wani magani ya dawo ya ɗiga mata a idon. Yana jin Hajiya tana ta sababinta amma bai tanka mata ba, sai ma kulle ƙofar part ɗin Asma'un da yayi ya rinka shafa bayanta yana hura mata iska a idon har dai ya samu bacci ya ɗauke ta. Part ɗin Mima ya nufa. Cikin sa'a Hajja ta tafi, ya kuwa rufe ta da bala'in da bata taɓa sanin ya iya ta ba. Kashedi kam ta sha shi har ya juya zai fita kuma ta kaɗansa ta kaɗosa ya dawo ya ce, kar ki gyara kuma kada ki daina kai kara ta gurin Hajiya, wallahi za ki jawo kanki abin da baki taɓa tunani ba. Na yi tunanin kina da hankali shi yasa na sako ki cikin lamurana ne, na saka ki cikin lamurana. So tunda baki san mutuncin ba, aikin ma daga yau kuma daga yanzu na sauke. Ita ma matata ce kamar ki, ba 'yar aiki ba. Ki rinƙa yin abinki idan kin so daga nan ki kai ni inda yafi gurin Hajiya, tunda kina ganin akwai maganin da za ta yi miki. Ficewa yayi a hasale ya shiga motarsa ya fice a gidan. Bai dawo ba sai dare. Ya jima a motarsa kafin ya fito ya ɗauki ledar da ya dawo da ita ya nufi part ɗin Asma'u ya shiga ya ajiye ledar da magungunan da ya taho mata da su lokacin tana bayi.
Ta ɗauro alwala ta fito, suka yi kicibis, ta ja baya da sauri ta ɗauka hijab ɗinta ta sa. Ya ja ajiyar zuciya ya fito da magungunan ya fara mata bayanin su. Bayan ya gama ya sake kallon ta ya ce, "Idan kin sha ki kwanta, idan ma da wani abu da ya yi saura zai fito." Jinjina masa kai ta yi ta ce, "Na gode." Ta juya ta ɗauki mai ta fara shafawa. Miskilin shi ma fita yayi, ba ta yi tunanin zai dawo ba. Ta ji sa yana taɓa ƙofar, ta buɗe, ya miƙo mata wata ledar ya ce, "Ki sa wani abin a cikinki kafin ki sha maganin." Tana karɓa ya juya, ita ma ta nufi ɗakinta ta murɗa masa ki ta buɗe ledar. Bata wani iya cin abincin na kirki ba, ta sha maganin ta koma ta kwanta. Fita yayi ya koma ɗayan part ɗin, yayi wanka, yayi sallah, ya kwanta, zuciyarsa ta yi baki. Mimi bata taɓa ɓata masa rai irin yau ba. Ita kishin nata na hauka za ta yi. Ita fa duk take-takenta ya lura so take ta haɗa shi da mahaifiyarsa. Kwafa yayi ya sake gyara kwanciya, yana ji tana taɓa ƙofar ya share ta tunda ya san bata da wani amfani da za ta yi masa. Ta jima tana buga ƙofar ya ki buɗewa, dolenta ta hakura ta koma ɗakinta, zuciyarta cike da tsanar Asma'u, tana jin takaicin haɗa matsayinsu da yake yi. Dole ta shirya yakar yarinyar ta ruwan sanyi don ta lura faɗan dole sai da hikima a cikinta. Da safe daga masallaci ya wuce duba jikin Inna da ke asibiti. Ba shi ya bar asibitin ba sai 10 na rana. Ya wuce gidan Anti Asima suka gaisa, ya yi mata sannu da gajiyar biki don kusan duk ita ce ƙarfin hidimar bikin nasa sai kanwarsa. Sun jima suna hira, tana faɗa masa irin faɗan da Hajja ta kira ta ta yi mata jiya, wai ta je gidansa ya wulaƙanta ta, ya tafi gurin matarsa. Murmushin takaici yayi ya ce, "To me take son na yi mata?" Maryam ta zayyana mata karya da gaskiya. Ta zo tana neman nakasa 'yar mutane. Sosai Anti Asima ta jinjina abin da aka ce mahaifiyar tasu ta yi, ko da yake ta san za ta iya fin haka ma don ta lura da gaske take kin Asma. Ko da ya koma gidan bai nemi kowa cikin matan nasa ba, ya gama abin da zai yi ya nufi asibitinsa. Da daddare ma da ya dawo ya wuce Mima a falonta tana chat, ya ji tana masa sannu da zuwa, bai ko saurare ta ba ya yi wucewarsa sama. Ita ma bata bi sa ba, kasancewar sun yi waya da Hajja ta ce mata ta watsar da iskancin da ke Hajja ta ce ta watsar da shi da ke sakariya ce, haka nan ta hau ta yarda. Washe gari ne da safe ya shiga part ɗin Asma'u ya tadda ta a kicin tana haɗa breakfast da ke baya cikin walwala. Takarda kawai ya ajiye mata ya fice. Gaban ta ya faɗi sosai, ta ɗauki takardar jikinta na rawa ta buɗe. Admission ne JAMB ce ya biya aka zana mata. Ta zaro ido cike da murna ta rungume takardar tana dariya. Kashe gas ɗin ta yi, murna ba za ta bar ta ta karasa girkin ba. Ta shige ɗaki ta kira aminiyarta ta sanar da ita sosai, ta taya ta murna, ta ce mata, "Ni ma na zana amma ban je na duba ba." Sun jima suna waya sannan suka yi sallama. Ta kashe wayar ta kira Inna, ita ma ta yi mata sannu da jiki. Inna ta ce, "Ki wa Asim godiya, ya yi ɗawainiya sosai a asibiti, yau za su sallame mu. Sun sa mana rana idan hoton da aka yi min ya fito za a yi min aikin ido." Sosai yau Asma take cikin farin ciki. Bayan sun gama wayar kamar za ta kira shi ta yi masa godiya, amma tsoro take ji kar ya jizgo ta. Sako ta tura masa na godiya. Ta ajiye wayar ta sake komawa kicin ta haɗa tea ta sha, ta zauna tana game da wayarta. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, babu wata jituwa tsakanin Asma'u da Asim, duk da ita ta rage yi masa rashin kunya saboda arzikin aure. Ita ma Mimi ko a harabar gidan ba su cika haɗuwa ba na tsawon watanni 5. Ranar wata Laraba ta dawo daga makaranta ta shiga wanka, ta ji hargowar Hajiyar Asim. Inda sabo har Asma ta fara sabawa da halinta. Bata gama wankan ba haka ta katse ta zuro hijab ta fito ta buɗe ɗakin. Tana tsaye riƙe da ƙugu a falon, tana ganin Asma'u ta yi kanta tana cewa, "Ai dama 'yan magana sun ce halin tsiya gado ne, na arziki ma gado ne. Yanzu ke duk abin da yaron nan Asim yake yi muku kun mai da shi injin ATM ɗinku, duk wata ɗawainiya taki da ta iyayenki ya ɗauke, amma saboda bakin ciki matarsa a bar kaunarsa ta yi ɓari har sai da ta kai ga an yi mata aiki An cire mata cikin da ya zama kari, amma ki kasa zuwa ki yi mata ko sannu. Hawaye ne ya zubo ma Asma'u. Zuwa lokacin ta fara haɗa hankalinta, ta ce, "Haba Hajiya, ni fa musulma ce, ko zaman gaba muke yi ai ba zan kasa yi mata sannu ba. Da na sani." "Wallahi ban sani ba." "To ma a gurin wa zan sani, Hajiya? Mai gidan ne kuma ya sha'afa bai sanar da." Ɗauke ta tayi da mari ta ce, "Rufe min baki, bakar munafuka, ni zaki wa daɗin baki? To ni ba ma wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne na yi miki kashedi ki gaggawar sakin mata mahaifa. Ba za mu maza maza, idan ba haka ba wallahi za a yi biyu, shegiya bakar mayya. Ai ni dama tun da na ga yaron nan Asim ya nacewa aurenki jikina ya bani ba banza ba, ashe irin su Alasan ce an lashe masa kuruwa, an zo za a lashe ta matarsa. To ni dai na fi ƙarfinki." Allah sarki, wannan kenan. Kai, wannan uwa, wannan uwa, wannan uwa, abin duka ba takalmi. Wannan ma a nan zan dakata, sai kuma haɗe a cikin littafi na gaba, wanda zuwa lokacin na san wataƙila ko in ce zan dawo nutsuwa na, za ku fara jin karatun littafin yadda ya kamata. Amma yanzu kan na san kawai karanta shi nake yi, gashi nan dai kara zube, ku lallaɓa da shi. Sai mun haɗa littafi na gaba. Na ku ɗan Salma.